Hasken farin wata da adon ki yake huce.
Kuwa ya isa hasken farin watan shi ya haskaka sararin samaniya duniya gaba ɗaya.
Amma kin san hasken farin wata idan babu hasken taurari a kewaye da shi, sam hasken ba shi da armashi.
Musa, ka riga ka zama so jinin jikina da ruhina, sam rayuwata ba za ta ci gaba da tafiya ba tare da kai ba.
Ki kwantar da hankalinki. Mutuwar ma idan ta zo tare za ta ɗauke mu.
Son ka tare da ba kalmashi zai iya sawa injina ya buga, daga ƙarshe kuma ka kamu da ciwon zuciya da za ka daina.
Kuma ki saka a ranki cewa ke za ki ja linzamin zuciyata har abada.
Allah sa haka, da na fi kowa farin ciki.
Shikenan baby na, farin ciki na, mata na, abun alfahari na, abun soyuwa a cikin raina. Ina ƙaunar ki sosai kuma insha Allahu har abada muna tare, soyayyar mu tana nan za ta ɗore. Zan tafi sai wani lokaci. Ni mata na ki gaida su mama.
Mubarak.
Kai, ni wayan Alhaji Sambo. Eh, salamu alaikum. Alhaji Sambo. Dama na zo maganan kamfanin nan ne da muka yi da mutanen nan sun sallamar a miliyan 25 ɗin. To ina ganin tun da wannan riba ce a gare mu, ya kamata mu je mu same su mu biya wannan kuɗi. Ok, ka fito daga wanka kana shiryawa ne? Ba matsala, ni ma motar nawa ne ya ɗan samu matsala, shi yasa na hau acaɓa. Ok, ba matsala, yanzu haka ina jiran ka a ƙofar gida nan da 2 minutes insha Allahu in ka fito sai mu wuce. Ba komai, sai ka fito.
Midgate Mix.
Ah, wannan kamar Aishatu nake gani ko?
Ita ce wallahi, ina wuni?
A lafiya, lafiya ƙalau. Ah, Aishatu na ce ya mutumin nawa?
Wallahi lafiyan shi ƙalau.
Gaskiya Aishatu ki riƙe Musa amana sosai domin wallahi yana matuƙar ƙaunar ki. A ko da yaushe sai ya bani labarin ki.
Insha Allahu.
Gaskiya tun da nake ban taɓa ganin soyayya irin taku. Dan Allah Aishatu, kada ki bari shaiɗan ya yi tasiri a cikin soyayya. Kamar yadda Musa yake yabon ki a ko da yaushe, dan Allah ina son ki fi haka a ko da yaushe.
Insha Allahu ba abin da zai shiga tsakanina da Musa sabila da ni ina ƙaunarsa.
Zo mu goya shi don tallafi gurin al'umma, kar mu mai kyara.
Na karɓa dukkanin zancen ka har cikin raina. Na yarda so maraya ne, samu goya shi don tallafi al'umma.
Allah ya sa. Shi kenan Aishatu, ki gaida gida, sannan a gaida mun da mutumin nawa.
Kenan dukansu za su ji.
Mubarak.
Abokina, ya karatu?
Ah, Ya kai ne, lafiya ƙalau wallahi.
Ka ɓuya karatu ya ɓoye ka.
Wallahi da hankali ayyukan dai.
Lafiya lau abokina, yana cikin tashin hankali.
Tashi hankali kuma.
Wallahi tallahi.
Wanda nake cikin gida ya fi naka, ka ga nan?
Kai gwanda karatu ne, ƙwaƙwalwa ne, ni kuma zuciya abun yake taɓa.
Littattafai ne wallahi.
Ka ga ba za ka taɓa haɗa zuciya da ƙwaƙwalwa ba.
Gaskiya da me yake faruwa ne?
Ina yarinyar da nake soyayya da ita Aisha. Na san ka san ta.
Aisha, Aisha.
Aisha na mana wanda nake.
Oh! Na gani, na gani. Ba ta lafiya ne?
Yanzun nan kawai abokina banda cin amana da rashin mutunci irin na yarinyar nan. Wai na bullo zan je in wuce. Zan fita kawai na ganta da ita da Nasir suna Alhaji Nasir.
Wace Nasir da?
Alhaji Nasir wannan mai aure sakin.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Alhaji Nasir wannan mai aure sakin ya auri 'yan mata da yawa saki a unguwar nan, kai ka sani. Saboda gadaransa yana da kuɗi.
Alhaji Anya Aisha, Aisha ne za ta yi wannan?
Aisha na ganta ido da ido, na zo zan wuce na ganta da Alhaji Nasir suna tsaye, har wani shauƙi shauƙin soyayya ma nake gani na tare da su.
Amma abun nan gwanin mamaki, ba na tsammanin Aisha za ta yi wannan abu.
Haba abokina, ɗan adam kuma ni kawai yanzu shawarin da nake kawai zan je in same ta kawai ta je ta aure shi, in ta ya sake ta dawo bazawara ita ta sani, babu ni babu ita kawai ta yi rayuwarta.
Amma ni shawarar da zan baka, kar ka ɗau zafi, ka tsaya ka
Babu wani ɗaukan zafi malam, kaga tafiya ta mun riga yau.
Matsala da kai kenan, kai ka tambayi shawarar mutum ba za ka tsaya ka saurare shi ba.
Eh, na
Shikenan, ka je ka ɗau zafi, kai duk abin da kake so, ba ka ɗaukan shawara na dama.
Mubarak.
Kuma burina shi so kamar maraya ne, zo mu goya shi dan tallafi gurin al'umma, kar mu mai
Na karɓa dukkanin zancen.
Hello? Tare na ƙofar gidan ku, ina jiran ki. Ok, sai kin zo.
Ke ce cikon muradina kuma burina, shi so kamar maraya ne, zo mu goya shi dan tallafi gurin al'umma, kar mu mai kyara.
Na karɓa dukkanin zancen ka har cikin raina. Na yarda so maraya ne, za mu goya shi don tallafi gurin al'umma, ba mu mai gyara.
Yi min shiru Allah, munafuka kawai. Ni ma duk abin da kike ban sani ba. In je kin tsaya da Alhaji Nasir, duk abin da kike an gaya miki rana ban sani ba ne ko kuma za ki zo kina wani yin ƙananan murya, ki zo kina yin wasu maganganu. A'a masoyina, ina son ka, kina an gaya miki duk wasu kalaman da rayuwar nake jin su. Duk son da nake miki na fi son ki a cikin zuciyata, amma a ce ke da abin da za ki saka min da shi kenan. Ki Aisha baki da imani. Wallahi san baki da imani ko kaɗan. Ban taɓa tunanin haka daga cikin zuciyata. Ban taɓa ganin alaman yaudara a tare da ke ko kaɗan. Na yarda da ke, na baki zuciyata amana, amma da abin da za ki saka min kenan. Inda kin san waye Alhaji Nasir a garin nan ko a unguwar nan, da ba za ki tsaya har ki bashi lokacin ki, har ki tsaya kina fara kina wani dariya da shi. In bari in gaya miki ma, abin kika ce za ki bi wani bawan Allah, rayuwar ki zai lalata. Saboda haka ni daga yau ki cire ni a cikin zuciyarki. Babu ke, babu ni. Ke rayuwar ki kawai ne rayuwata, kin gane? Daga yau kawai kar ki ƙara ɗauka na ma a matsayin masoyinki, munafukar banza, munafukar wofi. Kin yi asara in dai haka za ki ƙara rayuwarki, babu ruwana da ke.
Ni ban gane me kake nufi
Ba za ki gane ba, amma ina ga mai ƙara jaddada miki, kar ki yadda ki ƙara ɗauka na matsayin masoyi har abada. Ki rayuwar ki kawai ne rayuwata, kin gane ko? Ba ni ba ki.
Musa, ya kake jifa da wa'innan kalaman ne?
Kya ji da shi dai munafuka ne, kin ga tafiya ta.
Haba Musa. Ka tsaya ma bayani. Musa. Musa.
Mubarak.